Maganganun da ba ku da hujja, kuma daga baya ku zo ku janye magana ku, ku ba da haƙuri a fakaice. Ni kun gani na san kullum ina ƙara gaya muku ici daga duk sanda zaka furta abu, to ka tabbatar ka san me zaka furta akai. Yanzu dai
Barka da zuwa tashar Kannywood TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatu. Ina miƙewa na ga Rukayya Dawayya, ke ni biki isa in miki habaici ba, sai dai in kira sunanki saboda bana jin tsoronki. Ni da na yi bidiyo akan masu birthday, na rantse da wanda raina ke hannu, har yanzu ban san su ba, ban san daga ina suke ba. Kuma ni bana shishigi ma a rayuwata, duk uban da ya sani ya san ni ba a shishigi wacce da neman suna. Yauwa, ina son ki ja tsufanki, ki kama kanki. Na rantse miki da Allah, ni biki isa in miki habaici ba, sai dai in fito direct na kira sunanki in ce Rukayya Dawayya. Na yi bidiyo ne magana akan masu birthday. Alhamdulillahi. Kuma da ne magana, magana ta ta yi tasiri, tunda ke ma na san ta dame ki. Tunda ke ƴar shishigi ce, ƴan maula, ni ba shishigi nake ba kuma bana maula. Kuma wallahi bana son ma ni in san su. Bana ma son ne wata mu'amala da su ta rayuwa. Ni ina tsayawa, ina barin kaina yanda Allah da manzansa ya ajiye ni. Billahi lazi, ni bana ƙarya, bana shishigi, bana cusa kai. Yauwa, duk shige da ficen da kike da ƙananan maganganun da kike yi, kin kasa daurewa. Na yi bidiyo jiya da daddare, yau kin fito kina ta haushi, sai ka ce ba uwar kariya a social media, kina cewa wai sai ai magana a janye. Ke kin ga fuskata ta miki kama da tsoron in ne magana zan janye? Ai ni bana magana akan mutane. Ni maganar da nake a social media akan siyasa nake yin ta, akan neman abinci na nake yin ta a siyasance. Kuma ba ɗan siyasar da ya isa in mishi in faɗi magana a kansa, billahi lazi la ilaha illa huwa, in janye, saboda ina da hujja. Sai na tattara hujjoji nake yin magana. Wannan kwa mutane da ne magana da su, ni ban taɓa kafa kyamara ne magana akan rayuwar wani ba, ba abin da ya min zafi. Kawai kalmomi da na ji an yi magana ana zancen masallaci, saboda mu kullum a cikin hidimar addini muke, da kuma hidimar ya za a yi mu taimaki jama'a. Mu ɗora kuma akan sa social media ana gani, don mu ba maƙaryata ba ne, ba ma ƙarya, kuma mu ba 'yan packaging ba ne ba. To ki tsaya daidai da Allah ya ajiye ki. Wallahi wallahi ban san su ba, kuma ba zan ba su haƙuri in ce su yi haƙuri ba. To mene musu da zan ba su haƙuri? Ni ba na zagin mutane. Magana ce na faɗa, na ce kuma shawara. Kuma ƴan uwarsu ta jini ta haƙiƙatu, wacce take ba ke ƴar karota ba, ƴar shishigi da neman suna. Ki zo kina kafa kyamara kina wai talla, kina wai cewa nan wai sai ku zo ku ba da, ku zo ku yi abu, ku zo kuna ba da haƙuri a ɓoye. To yanzu misali, idan ka ba mutum haƙuri, in ka ɓata mishi dan ka ba shi haƙuri ma wani abin ne? Ai magana aka yi ta cikin rashin sani, ta kuma shauƙin yanda muka saba da faɗi tashi na zuwa mu taimaki al'umma, mu bi masu kuɗi waɗanda suke da zuciya, mu je mu roƙe su, mu ce su taimaka wa talakawa, kuma su taimaka musu. Duk duniya ta sanna a wannan sabgar ta neman taimako a taimaka wa mutane. Ba na shiga social media in kafa hoton wani in zage shi, ba aiki na ba ne ba, kuma su ma ba zagin su ne ba. Kuma da yar uwarsa, ƙanwarsa, sorry, yarsa zan ce, tunda da uwarta da shi uwa ɗaya uba ɗaya, ta kirawo ni, ta min voice, ta min maganganu wanda ba duma na suka maganganun da ne da ita ba. Ko yau safiyan nan da ta gane posting ɗin magana da muka yi da ita, ta daɗa kira na ta ce, "My sister, in kina son wani information ɗin ma na ƙara baki a kansa." Na ce ai iyakacin wanda kika faɗa ma ya isa. Mu idan mutum ya abin alkhairi, wallahi wallahi sai mun yaba mishi. Dan na fito social media na ce wannan abin ya kamata da taimakawa marayu aka yi da marasa ƙarfi, ai ban san yana yi ba, tunda bamu taɓa ganin wani abinsa a social media ko yana rabon abu ko yana wani abu ba. Amma da jininsa ta fito ta faɗa, wacce ‘yar uwarsa ce, ai sadakata. Dole kuma mu fito mu faɗa alkhairinsa. Ke biki sake hana mu fito mu faɗa alkhairinsa ba wallahi. Idan an yi kuskure, an faɗi abin da ba a sani a kan shi ba dan wasu sun shigo, to wannan maganar da na yi, da na fito na yi magana a social media, bata janyo hankalin mutane da dama. Tun da na tashi nake karɓar DM. Na rantse da Allah da Annabi, ke kin sani idan na ɗora abu, ki tafi ki je kan page ɗina, ki ga da na ɗora bidiyon su ne magana a kai, mutum 400,000 da wani abu ne suka bi ni, suka yi min magana, wasu suka yi liking, wasu suka yi min DM akan maganar. Akwai mutanen da suka kira ni suka ce su ba su san shi ba, su taɓa ganin shi ba. Da kuma na ɗora ne posting ɗin maganar ‘yar uwarsa, ba wanda bai ba irin wayar da ban karɓa ba wallahi. Kuma an yi mishi addu'a mai fatan alkhairi.
An ce Rashida, duk magana da kika fito kika faɗa a social media kowa ya san ki. Ke bari ki ga miki Rukayya Dawayya, ni duk a sanan ta social media duk wanda ya sani wallahi ya sani. Ni bana shiga harkar kowa, kuma bane wa kowa ƙage, kuma bane wa kowa sharri. Amma ke in kin tashi sai ki habaici saboda matsoraciya ce ke. Waye bidiyo akan su, waye fito ya magana? Da na fito ne magana ba zuwa ne na ce dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri ba. Mene musu? Ai idan ka zagi mutum ko ka ci zarafin shi, ka ci mutuncinsa, shine zaka fito ka bashi haƙuri. Amma ni ba cin zarafi a tsakanin na da su saboda ban san su ba. Shawara ce a matsayata ta musulma yar uwarsu, waɗanda har za su iya fitar da wannan kuɗin su yi wannan abin, na ba su shawara a shawarance da ga abin da za ku yi. Kuma shawarar saboda ban san su bane ba, inda ina da alaka da su, na rantse miki da limamin mala'iku Annabi Muhammadu, face to face zan je in ba su wannan shawarar. Ai ba cin zarafin su ne ba, in bayan na tafi za su yi tunanin wannan masoyiyan mu ce. To mutum yana yin abin alkhairi dan ana ta magana a social media akan bidiyon nan, nayi magana na ce ni dai wallahi tallahi da kuɗin nan da suka kashe ɗauka suka yi watan azumi aka bi gida gida aka yi rabon kayan abinci a Kano, za a taimaki al'umma. Na san suna yi, amma da ne magana ta ban samu labarin abin alkhairin da suke yi ba, ban fito na faɗa ba. Ke ni bari ki ji in gaya miki, bana shishigi da neman suna. Na rantse miki da Allah, kuma bana kai kaina yanda manzon Allah bai kai ni ba. Yauwa, ke ce kika saba shishigi da cusa kai da neman suna da kuma munafunci da gulmace-gulmace. Duk gulmace-gulmacen da ke da maganganun da kike faɗa suna dawowa kaina saboda biki isa bane ba, shi yasa. Amma yau bidiyon da kika yi kin taro kanki match, shi yasa na ce ni bari in fito, kin da ke ba za ki iya kama sunana ba, kina jin tsoro, ni bari in kama sunanki na gaya miki muhainiyarki ta fita daga idona. Ba abin da ya miki zafi. Wani irin bala'i ne, shekara wajen 20 kana gaba da mutum, kana bibiyarsa da sharri, ka bi shi ta sama, ka bi shi ta ƙasa. Da Allah ki rabu da ni, ki ƙyale ni in huta. Duk abin da kike yi na san abin da kike yi a kaina wallahi. Bari in fito in gaya miki, kawai shiru nake miki in ke ɗaga miki kafa saboda ni cikakkiyar musulma ce. Na san Allah shine mai yi, mutum bai isa yi ba. Lokacin da ne aure ba sharrin da biki fito kin zo kin yi ba, ba maganar da biki zo kin faɗa ba da aka ce miki za a ɗaura auren Rashida. Zuwa biki na ma da kika ai zuwa kika kiga auren ne ko ba aure ne ba. Tunda na fito daga na sauka daga mota, idan ki a kaina, har mutanen da suke gurin nan sai da suka gane kallon da suke mun, suka ce wai mai wani irin kallo Rukayya Dawayya take miki, ta ki ɗauke ido a kanki. To laqad ja'akum kuma la ila fi quraishi, billahi allazi Rashida na wuce tunaninki a komai. Rukayya, na wuce tunaninki a komai a rayuwar duniya. Na fi ƙarfinki. Kuma billahi lazi da baƙin ciki na zaki mutu a cikin zuciyarki, da baƙin ciki na zaki mutu. Me na ɗauko maganar mutane? Idan na ce ke in na ce complete kwana, dan Allah bidiyon da ne akan ku, ku yi haƙuri, ku yafe mini. In kin isa ki fito ki faɗi wani abu, ni ban san su ba, kuma ba su zage ni ba. Ba wanda ya kira wani ya ce masu bikin nan sun ce dan mene bidiyo akan su ko na zage su. Wallahi in na ce musu wani ya kira ni ko ya faɗa min wata magana ne musu sharri, wani ɗan jagaliya ne ya kira wani, yana fara magana na san bugagge ne, saboda ni ba zagin su ne ba. Ballantana ke da kika kadimul sharri, ba ki da aiki sai faɗi tashin haɗa masifa da munafunci. Kina ta wani bibiya, kin zo kina wani talla, ki ware ki yi tallan ki. Mu shiga social media muke mu tallata kayan mu da muke siyarwa, ba ma yi wa wani habaici mu talla wallahi. Yawwa, ina sai da kaya, ina talla a social media. Zan ɗora abu daga safe zuwa dare, mutum 100,000 za su kalla. A duba page ɗinki a gani su waye suke kallon posting ɗin naki. Ba sai kin zo kin yi wannan habaice habaicen bane ba, saboda TikTok tana son gulma ake kalle ki. Ke da biki iya komai ba sai habaici. To ni ba na habaici, kuma biki isa miki habaici ba. Kuma wallahi hawainiyarki ta fita da ta fita ta kiyayi ramata. Rukayya, hawainiyarki ta kiyayi ramata, saboda ni kaɗai ce a sa'an ta social media na fito ne magana. Duk waɗanda suka yi maganganun su, ba wanda maganarsa ta tsaya mishi a rai sai ni. Magana ki ta tsaya, maganar da na yi saboda kin je shishigi da neman suna shine har zaki fito ki ce wannan wai in za ku yi magana ku san maganar da za ku yi. Ai ba zagin mutane, ba na zagin kowa a social media. Ko zagi na kai ba na mayar maka da zagi. Ki je ki tambaya waɗanda suke zuwa su kafe hoto na su zage ni a social media, ai na fi su ne. Amma ke ba ki da aiki sai gangan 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 kina magana kamar an saki baƙuwar karya. To wallahi a hirɗinki, billahi lazi a hirɗinki, in kin mutu ni na suma.
Rukayya Dawayya, da ke nake ni, biki san ɓoye sunanki in zan yi magana akan ki ba. Ba wanda ya magana akan masu birthday yan complete kwana, ni ne magana, kuma 'yan uwarsu ta kira ni ta gaya min su suwaye, kuma har chatting ɗin mu na ɗora. Saboda ni wallahi ba ne wa mutum ƙage, ba ne wa mutum shari, kuma an faɗa alkhairin su, dole in fito in faɗa alkhairin su. Ai da na fito ba cewa ne ku yi haƙuri ba, alkhairin su da aka faɗa na faɗa, kuma zan ci gaba da faɗa alkhairin su, sai dai in bakin cikin ke kashe shi. Kuma ni ba na son na gansa a ido ma mai mu'amala su, amma duk alkhairin zan fito.
Barka da zuwa tashar Kannywood TV, kasance da mu domin samun labaranmu a kodayaushe.